Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da saduwa a wannan lokacin, al'ummar maza da mata. Wato gwamnatin jihar Kano ta amince ta biya wato diya na kuɗi naira biliyan 3 ma masu shaguna na cikin jihar Kano, wanda sanin kanku ne kwanakin baya wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi rusau kuma sun shigo da kara kotu. Sannan kuma wannan maganar da kuke ji na wato biya diya, biya diyan wato shaguna. Ni dai tabbacin wannan maganar ban da shi, but jaridan Daily Trust ta yi post wannan maganar, sannan kuma wayansu jaridan su masu yi wannan posting. Saboda haka a yawancin 'yan Kwankwasiyya suna maganan ai filin gwamnati na gwamnati ne, babu wanda yake da right ya hana gwamnati abin da yake so ya yi da filinsa. So ko Injiniya Abba Kabiru Yusuf in ya ce filin na gwamnati ne, kuma dole ya zauna a matsayin na gwamnati ne. Nan kuma wai sun Kwankwasiyya suna ganin cewa wannan magana da kotu ta yi ba daidai ba ne, saboda filin gwamnati na gwamnati ne. Sannan kuma gwamnati ita kaɗai take da right na ta yi amfani da fili, ko kuwa ta ce wannan filin na ƙwace ta a hannun wane, which is an revoke ɗin filin kenan, an karɓa ya zama na gwamnati na state ko kuma na federal. Yanzu ba kuma da kamar abin da yake faruwa a Abuja, a yayin da aka ba da minista na Abuja, ai akwai filayen da yawan da ya karɓo su ya zama na Abuja ne, na which is na federal ne. Ya karɓa ya ce ya revoke ɗinsu ya zama na gwamnati. Ko a ce dama su da ma filin ne a da, in wani ya hau ya ce filin nan bai ga damanta ba, dole kuma ka mai da filin ka ɗauki asara. Haka zalika in ka je wato jihar Niger State, ai a yayin da shi ma gwamnan ɗinsu ya hau kujera, ya zo akwai gidajen da aka rusa da yawa, sannan kuma akwai filayen da aka sayar da shi da ya ce bai ga damansu ba, ya karɓe su sun zama na gwamnati, kuma ba ka isa ka ja da shi ba, saboda duk abin da ya zama na state na state ne. Ba ka da hurumin ka yi amfani da kayan state ka ce kuma ya zama naka. Saboda haka Ubangiji Allah ya shiga mana gaba.